Masu kallon, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, har yanzu dai a jihar Kano. To, ganda Garkuwan Yahaya wanda ya gudu wa ma sai bar jihar Nasarawa. Ina so in tuna wanda ya koro shi daga jihar Nasarawa ya dawo jihar Kano. Garkuwan Yahaya, barka da kasance da kai tukunna. Kawai kanka ce na ma shiga hanci da gudu. Barka da kasance da kai.
Barka kare.
Masu kallo kuma za ka kalla ka kallo.
Masu kallo.
Na.
Ina ma kowa fata alkhairi. Ina ma kowa kyakkyawar
Mai magana?
Mai magana Garkuwar Yahaya. Rasa.
Daga ɓangaren Jamus ba ta ƙasa ko?
Ɓangaren gwada ma da Abin da baka so a faɗi.
Oh to. Ba ban so a faɗi ba, na fi so in ji ne ka faɗa daga bakin ka ce.
To, daga ɓangaren gwada ma da ba shan kunu mu suna ga ciki. In yi sauran misali. Ko in baka rago wannan.
A'a, abin ka tukunna. Ai na ce muku wannan zuwan jaje ne.
Jaje kuma wa ya mutu?
Gurma da aka buga.
Ai ba wanda mutu a gwada ma da.
Amma an buga ai.
Eh, an yi, mu kuma abin da ba za ta bara mu.
Wa buge ka a jihar Kano?
Ni a jihar Kano.
Da ka zo, eh.
Da na zo.
Eh.
Mutum ɗaya ne na ce da buga. Sai na yi dan huɗu an mun kisa.
Wa ya buge ka?
Aljanin ba wannan nasara.
Ya kamata a ce kai yanzu a ganin ba mun fara buge ka in ba zafin Jamus ba.
Ba zafin Jamus ba ne, samun sa ne auren mata da ciki.
Ai in ka ruwa da ciki ka fa.
Ragon suna kawai zaka siya, ba sai kawo.
An rage maka aiki. Na gane. Sa'a kake gani ya samu kai a wannan.
Sa'a ce kawai.
Dan mun kula tsakanin ƙarshe da mata.
Mun fi dambe tahi huɗu.
Bai taɓa buge ka ba?
Bai taɓa ba. Ko hanya ma bai kawo ba.
Ka taɓa buge shi?
Na taɓa duka shi ma fita da gudu.
To wada da faɗuwa yayin ta abu nan da kuma haya da faɗuwa da a fita da gudu, wani ya fi ciwo ne?
Gaskiya gwara in waɗi. Ka buga in fita da gudu, gaskiya gwara in ji kawai ba zan iya ba. In ji kawai na daddafe. Saboda na san bayi na ba ne yin Ubangiji.
To ita ma gudun ma haka ne.
Gudun ma na san bayi na ba ne yin Ubangiji ne, amma wannan gwara faɗuwa.
Amma kaka manta fa, yanzu an zo kisa ba ka ɗaga mai yatsa ba, sai dai shi ya ɗaga maka yatsa bai ce to.
To ko ya daga, tunda ko ya daga babu mai ba da fansa to kuma.
Mun gama jihar Kano, za ta jihar Lagos. Kun buga dambe da Sola ne, ko buga dambe? Ko Sola ne ɗaukan ɗan magana, akwai wani kisa daga an maka a jihar Lagos. Sola ne ko?
Ni duk iyalan autar ɗan manza in ba Ramadan ba wanda ta buge ni.
Dukansu?
Dukansu.
To akwai ko Salaka ne?
Salaka bai taɓa buge ni ba, ni ma ke min shiga shi kisa.
Amma ka san kisan da ke magana a Lagos?
Kisan da ke magana Lagos, kisa
Wanda aka maka a Lagos.
Kisa ta
Wannan ne lambar na nemi lambar ka in kira ka in ma jaji al'amuran abin ya ci tara na yan jarida, abin ya ci na nema zan ji ta bakin ka.
Ai ni har na je Lagos na dawo. Abin da na yi ba a yi min shi ba. Saboda duka har na je Lagos na dawo duka ban wuce waɗo uku ba. Na yi kisa ta tafi 30 30 ne 30.
Amma kai ba a maka wannan ba.
Amma ita ba, wallahi Allah, dan abin da na yi a Lagos ma ina ce za a yi min shi, gaskiya ana yi barin
Za ka
Yau wallahi Allah, abin da na yi musu aka ce za a min shi, gaskiya ana yi barin
Ina tambayar mutane hanya wanda suka mai da hanya. Waye kake ganin cewa Garkuwar Yahaya, kana ganin cewa kai wannan ka Allah ya riga tsora ka akan shi a dambe, ka san cewa duk in taka wannan ba ka Allah ya tsora ka akan shi, wani ne? Ka san a dambe akwai duk wanda yanka, akwai wanda
Gaskiya ni suna da yawa wanda na san dai sai dai in ba mu taka ba.
Ban mutum Ban mutum biyu.
Mutum biyu?
Eh, kawai.
Na farko dai Dogon Nage da mun taka da shi na bashi. Sai dai in ba mu taka ba.
Kudu.
Kudu kenan. Na biyu wannan ma waye suke ce mai wannan ba abun manca. Shi ma da mun taka na buge shi.
Wanda ya buge muku wani?
Ai na wannan kisan. Ai suna cikin zagaye amma na kama shi nuna ya kai.
To kana ganin ba bace dai, na farko dai hanya ce ta kawo shi, ziyara ta kawo shi ne ya wuce. Kana ganin za ka iya gudunmawa da alƙawarin kafin ya koma, ba zai koma da wannan ba sai an goge wannan bashi?
In Allah ya yarda, sai dai bai ba da ba. Ka san shi dan ba dole. Kuma ni ga ba kwarin ya garin ga irin kamun nan baka ba. Amma in dai aka ce maka iya riga haɗa ya ce wannan ranar ka da ranar ka, to ni sai na zan daura hannu ne idan ka ce ba za ka ba.
Kowane mai gida ana ganin cewa kowane yaro yana tare mai gidan shi ina haddan bashi yana shi, wato mai gidan shi dambe da yara ya tsaya tare. Kwatsam sai maka hango ya hayan tasa yana dambe da shagon abincin shi ake cewa gajeren sarki ko?
Gajeren sarki shi ma wannan zuwan ta ne, ya gane ai dan bace wadda ta riga ta kama dole sai an yi.
Yawa.
Da in ba ta kama dole sai an yi ba, shago abucin gawo na shi na hayya ba zai ma iya ba, ko an ce kawai dan ta kama dole dole dan ya fita da zai taka ko da ya san za a ai ana dan shi ke nuna mai hayya da mai a hankali hankali tunda ya san dai ba zai iya buge shi ba. Shi da kanshi ya faɗa ce ba zai iya buge hayya ba, kawai sallah ba su dan ba saboda kada kula su ce Ya kuma kowa na san nashi ya haka.
Ya ruɗe. Kara shi yake.
Tabbas.
Da turanci ka sa muke ta Wannan abu ga masu mun turanci, wannan 5 to 6 years ake cewa shi. Ana wannan ana Yawa, abinda ake nufin shi ko wannan shi kana ka a ce ba kai ba, ko kuma yawa ka a ce ka rutse.
I know what you mean.
To mu je batun wanda ya kake ganin cewa shi Allah ɗauki akan kai sa'a akan ka, wannan wai?
Gaskiya ni sai dai wanda inda matato kawai ya buge.
Eh, amma dai akwai wanda ka san cewa kisan da har yanzu ka san cewa dole wannan shi in ana lissafo wato nasarori, ka san cewa wannan dole ka saka a cikin nasarorin da ya saboda yana yawan samun ya samu sa'a akan ka, waye ne?
Eh, shine mutum ɗaya ne ma zan ce.
Waye?
Ko shi in ya yi dambe, in mun yi dambe da shi yau, gobe ya ga dambe mai cikin kallo ya laɓe.
Wani?
Shine Dogon Messi. In ya mai dambe da shi yau, yana ya koma cikin yan kallo ya laɓe.
Ya ba da
Ya ba da fansa.
Kisa
za mu yi dambe. Idan mun kisa biyu ne.
Baka taɓa yi shi ba?
Mun yi dambe da shi, na buga ya ta ya faɗi, bai faɗi bai fita da gudu.
Wai gudun nan da ko hannunka ne gudun nan kenan aji kowa sai ce gudun da gudu.
Haba, ai ni nan Kano da ka gani. To wagga ba wani da tabi, wallahi Allah. Inda dan damben Jamus ne na ƙwarai. Allah kowa ya san kowa.
Da waye baka dambe?
Gaskiya ni a Jamus.
Eh.
Jamus.
Fara da Jamus.
Gaskiya mutum ɗaya ne, kuma shi halaccin da ya mun gaskiya a lokacin da ina nan jihar Kano ina dambe, ina cikin damben mota ma.
Waye?
Shine a kan dan manzo.
Ba ku dambe da shi?
An yi ɗan litin ma ya haɗa idan ba saboda ni abin da aka nan jihar Kano ko gida nake ba zai wuce amma wannan abun ba.
Ya so ya annawa ita.
Eh, saboda duk wanda kana dambe da yaran shi kuna dambe, buge wannan ne buge ka. Aku zo mara rashin lafiya ka yanzu ya san ba dambe kake yi, sai dai ƙungiya ta mutu kuɗi. Amma shi na yi dambe bai dambe ba, in na fito waje bakin abin da Allah bai fi ƙarfin shi ba, yana ɗauka bani 5,000, 3,000, 4,000. Ai ka gan ko gidan ku da ake ba ko da yaushe kullum kullum.
A waje kudu waye ba karaka da take a gudu da kuke
Eh. Kudu ko da ban da kara da shi can da mafil aje za su ya ce wannan ne suke ce mai wannan wanda ake cewa wai kocin duka gare ko mene ne, na san ne ba mai cin duka hannu sai dai ban sani kawai.
Waye shi?
Wannan.
Ɗan almata ita ce?
Ba dan Ali ba, wannan a Lagos ne sunan shi ma na manta ma sunan shi wallahi Alayi.
Oke, alaye.
Eh, an ce ya ci naushin a ton mamman su waye duk yana cin naushin nausu kansu.
Oke, ka ci mun sarkin ba da labarin.
Sai kan ba to ni kam sarauta shekarewa ta yi tun garin.
Bai ɗauki labarin ta ba.
A ba shi nan abin da na yi mai har yanzu sai ya kuma ma Allah ma ba zai iya rama ba, saboda ko duka ba ya samu damar rama.
Waye in aka buge gaba ɗaya kake ji da mutum da kanka?
Wallahi Dogo Mai Takwasara.
Da an buge shi?
Wallahi ko mai gidana an ka buge gaba na, ba zan taɓa ji irin yadda ake an buge Dogo in ji na ɓace ba.
To ya kuke da
Saboda mu abin da yasa an ka buge Dogo za mu jawo shi, Dogo katangar mu ce.
To me ya alaƙa take da Alasan kenan?
Alasan da alaƙa ta da shi ko samu sa wani ya kashe wani.
A duka dambe?
Ba wai wani raguwa ko wani mene, kawai ku samu sa wani ya kashe wani ne zai.
A dambe ko?
Dan ba.
Yawwa, mu je dan mun kana da shi.
Ni dan da muka yi Alasan ai ba ta da yawa, ya buge ni na buge shi.
Ka buge Alasan, buge ka?
Ya sani, ya na buge shi, ya buge ni.
To arewa ta kila in aka yi matsa da yiwuwa a iya goge wannan lissafin ba. In ka riƙe wuta kila ka goge ka kwato Mai Takwasara yancin shi, tana ga kamar in Mai Takwasaran haƙura zai daga kansa.
Mu muna fata ga Ubangiji da shi hayya hayya, muna fata ga Ubangiji. Can ana yi da su, duniya na yi da su.
A yayin tasa ai bai kamata ya aji dambe yanzu ba kai.
Hayya hayya ya kamata ma ya aje dambe, saboda duk abin da aka so ga dambe yayi. Yana da yara. Duk abin da aka tunanin a sa a dambe a ci shi ko wani abu ya ci, yaran shi kuma sun ci.
Duk wanda ake so a buge ya buge.
Kuma duk wanda ake so ya a buge ya buge shi. Mutum ɗaya ne zan ce suka dan ba har yanzu kuma bai rama fasa shi ba, amma kuma in dai ana yi kuma shi ma dan ba waye waye ta yi akai ba.
Waye?
A watan mamman.
Kana so in an ɗauki wannan fasa a haƙura?
Ai da ya ɗauki wannan fasar, da Allah ya taimaka ya ɗauki wannan fasar, to kawai zai dan mai magana ma ya haƙura da dambe, saboda duk abin da za a samu a dambe ya same shi, yana da shi, kuma Allah ya rufa mai asiri.
Me za ka gaya wa masoyanka?
To abin da zan faɗa musu yana na faɗin Najeriya da su Alhaji Murtala Niger, su Alhaji Yahya Kashi Ankari, su Hajja Madina, sauran mutane, su mai gida wannan dodin, muna ma kowa fata alkhairi.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani, ya sa mu gama lafiya da iyayenmu.
To masu kallo, za mu tsaya a nan. Garkuwar Yahaya kenan, wanda ya ce da alamu zai ga za kana nuna ko a baka kullum akwai wanda ba ga ajiye sako ko akwai wanda ke
Wallahi ne babu wanda ba a je masa sako ba.
Kawai duk daidai
Kawai
Suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da bibiyan a wani tasha ta AA Funtuwa TV da kuma Dambe Arena. Bisalam.